Littafin Komai Rintsi kashi na 15. Komai ina ji saboda a handsfree Ummi ta sa wayan don ba ta cika ji idan waya ba a handsfree yake ba. Bayan sun gama wayan, Ummi ta yi hanging ɗin, sannan ta nufi kicin tana 'yan waƙe-waƙenta. Allah sarki wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode. Suna isowa asibitin, Anty Rauda ta yi landing nasu the work. Suna isa a sa'a suka samu likita yana nan kuwa babu kowa a wajen shi. Ba tare da ɓata lokaci ba Anty Rauda ta shiga ta sanar da shi abin da ke tafe da su. Ya ce a ai ba damuwa, suna iya shigowa. Bayan sun shigo sai ya juya musu gurin zama, kujera biyu ne a gabansa sosai. Anty Rauda da Momi suka bar ma Baffa da Hajja Kaka suka zauna. Akwai wasu kujerun a can inda likita ya nuna musu, sai uku sai suka zauna. Likita ne ya fara magana, "Sannunku da zuwa." Suka ce yauwa. Sannan ya aika ya ce, "Oh, sannunku da aiki." Suka ce yauwa, kai ma sannunka da aiki, ya aiki? Ya ce aiki da godiya. Sai Baffa ya ce to madalla. Likita ya ce na ji abun da ya kawo ku nan, kuma kafin in fara muku bayanin abun da ya faru, ina son ku sa ma ranku duk abubuwan da kuka ji daga bakin Hajiya to gaskiya ce. Babu abin da ya samu yarinya illa wasu pill da ta yi ta sha waɗanda sun so su taɓa mata mahaifa ma, so suka yi su taɓa mata lafiyanta. Batun pregnancy kuma babu shi, babu alamansa. Yanzu ku taso mu je a nuna muku blood test da aka yi don ku yarda from one to dukkanin su suka tsugunduma zuwa lab inda likita ya yi musu cikakken bayani, gamsasshen bayani wanda ya sa duk suka amince da irin abubuwan da ke faruwa. Bayan nan sai suka koma ofis ɗin inda ya ɗauko wani side na pill ya nuna musu ya ce kun ga wannan? To exactly irin wannan ‘yarku ta yi ta dinga sha, wanda shi ya yi causing nata wannan matsalan. Anty Rauda ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai har da irinsa a cikin waɗanda Fadwa ta dinga sha a asibitin da muka je na biyu ranar ɗin. Aka gano tana da ciki a wancan asibitin ɗin. Wallahi har da irinsa kuma da ta yi ta sha ina ce ciwon ƙaruwa ya yi. Baffa ya ce wannan haka aka yi Rauda, har da shi aka bamu. To lallai na fara fahimtar wani abu a nan. Akwai haɗin bakin wasu a cikin lamarin nan. Momi ce ta yi karab ta ce to ai ni ma ranar na ga irinsa a gidan cikin shara. Kin tuna Hajja, har na nuna miki kika ce ba naki ba ne, dan ni na mayar ma ko a cikin maganin ki ne. Hajja ta ce tabbas haka aka yi, amma ai wannan yarinyar ta ce nata ne. Ummi ke faɗin haka. Momi ta ce yauwa, ashe kin ji mu ko? Wallahi haka aka yi. Ta ce to ai nata ne. Baffa ya ce lallai akwai bincike-binciken da za mu yi sosai. Yanzu dai likita gama da mu mu koma gida tukunna. Likita ya yi musu cikakken bayanai masu gamsarwa fiye da yadda ya yi ma Anty Rauda the other day. Sai suka yi mishi godiya da sallama. Baffa ya je mota ya ɗau cheque book nasa ya yaga, sannan ya ɗauko kuɗi maduƙa masu yawa ya ba wa likitan nan kyautar ₦500,000. Likita ya yi godiya sosai sannan suka yi sallama suka tafi. Wannan kenan. A hanya babu wanda ya ce ma kowa cikanka, kowa da irin tunanin da yake yi. Momi kuwa banda tausayin ‘yarta babu abin da take yi. Tana tuno abubuwan da suka ta faruwa da ita a rayuwa, amma ko da komai ta san cewa mahaƙurci mawadaci ne, kuma komai rintsi zai wuce. Da wannan tunanin har suka iso gida. Anty Rauda suna isowa mai gadi ya buɗe gate ɗin, Baffa ya shiga da su. Fadwa na kwance a ɗakin Anty Rauda. Ta jiyo sallama a falo, da sauri ta fito don ganin masu yin sallama. Dan daga ji ka san mutane da yawa ne. Tana fitowa ta ja ta tsaya tare da Tare da faɗuwar gaba don ganin mominta. Da haka da ta yi tana tunanin ta koma. A haka ta zo, Momi ce ta je inda Fadwa take tsaye, ta rungume ta cike da so da ƙauna irin ta uwa. Fadwa jikinta ta ji gaba ɗaya ya ta kakkarwa. Ganin Momi na nufo ta, sai ji ta yi mamaki ya kama ta da fargaba. Alhamdulillah, don ta tabbatar su Momi sun fahimci gaskiyar lamarin yanzu. Momi ta ce, "Yanzu Allah ya yi miki sakayya kan duk abubuwan da aka yi miki wannan abu." Kowa ya ce amin. Farwa dai bata iya cewa komai ba. Bayan Momi ta sake ta daga runguman da ta yi mata, sai ta ce sai ta gaishe da su dukan, suka amsa mata cikin fara'a. Ta ji daɗin haka sosai, don haka ta ɗan saki jikinta. Babba ne ya ce, "To sai mu zauna mu yi magana." Kowa ya nemi gu ya zauna yana sauraron abin da Babba zai ce. Bayan 'yan sakanni sai ya fara magana. "Allah shine abin godiya wanda shi ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, rana wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba har ƙarshen rayuwarmu, ranar da muka ji abin da ya taɓa zuciyarmu gabaki ɗayanmu." Kowa ya shiru kafin nan Babba ya ci gaba da cewa, "Lallai an taka, lallai an miki ba daidai ba, amma bi iznillahi komai ya zo ƙarshe. Kuma ina mai baki haƙuri Fadwa, da yadda kika sha wahala a rayuwanki, baki san daɗi ba ko kaɗan ba, still kina halin ƙaƙani-ƙayi, kuma kin yi haƙuri kin jure. Ki sa a ranki haƙurin da kika yi ba zai tashi a banza ba. For sure akwai abin da Allah yake tanadar miki. Da ƙarshe nake cewa Allah ya yi miki albarka." Farwa da kanta ke ƙasa ta ce amin. Babba ya juyo yana kallon Hajja Kaka ya ce, "Hajja, kun ce kun taɓa kallon the same pill ɗin nan likita ya nuna mana ko?" Hajja ta ce, "Ƙwarai kuwa mun gan shi." Babba ya ce, "Wasu pill kika taɓa sha a cikin kafin ki rashin lafiya, Fadwa?" Farwa ta ce, "Na jima ban sha wasu pill ba in ba lokacin da na yi ta ciwon kai ɗin nan ba, shi ma kuma paracetamol Momi ta ban na sha." Babba ya gyaɗa kai ya ce, "Okay. To ya tabbata cewa pill ɗin na Ummi ne kamar yadda kuka ce, to me take yi da su? Wa ya bata? Me dalilin bata? Lallai dole ta ansa wa'innan tambayoyin." Momi ta ce, "Tunanin da nake yi kenan wallahi." Babba ya ce, "Abun da za a yi, a kira ta ko a waya tunda ta san gidan nan. Ranar ta zo kawai, mai aikin Amina ce." Ya ƙarasa maganan yana kallon Anti Rauda. Ita ko ta ce, "Haka ne, ta san gidan, amma ba kiranta za a yi ba, za ta fuskanci wani abun, don haka za ta iya guduwa ma. Zuwa gidan kawai za mu yi." Hajiya ta ce, "Lallai Rauda ta yi gaskiya, za ta iya guduwa ma." Momi ta ce, "Gaskiya ne, gara mu je kawai." Babba, "To shikenan, ku tashi mu je." Dukansu suka tashi suka tafi. Dama da himar a jikin Fadwa, don haka fita kawai ta yi ita ma. Anti Rauda ta ɗauki ɗin mota. Momi da Hajja ne suka shiga, sai Baffa kuma ya ɗau Fadwa. Haka suka tafi. Suna isowa suka shiga ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Momi ta nufi ɗakin Ummi cike da tsanarta a ranta. Ta ce, "Ki zo." Ba tare da jiran wani abu ba ta jiyo ta fice. Falo ta dawo ta zauna. Gaban Ummi ne ya faɗi ras. Da sauri ta ɗau wayarta ta kira Umma, sai da ya kusa tsinkewa ta ɗaga. "Me ya faru kuma?" Ummi ta ce, "Hajja, na shiga uku. Ina ga kaman asirinmu ya tonu, dan yanzun nan suka dawo daga shigowansu kuma Momi ta zo tana ta kirana, kuma daga ganin yanayinta babu lafiya gaskiya." Umma ta ce, "Kin ji ki da shegen tsoro, ta ya za su gano? Ƙila dai baƙin cikin abin da ya faru da ‘yarta ne take damunta. Ki tashi yanzun nan ki je." Ummi ta ce, "To shikenan Hajiya, bari in je. Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne." Ummi ta ce, "Ba ma shi ba ne." Ummi ta yi signing tare da ajiye wayar.
Ta sa himar ta fito falo ta nufa, ji ta yi ƙirjinta na dukan tara-tara saboda yadda ta gansu a falon. Ba ta yi zaton dukkansu za ta gani ba, gashi har da Faɗuwa a gun. Tashin hankali ta faɗa zuciyarta, da ƙyar ta iya shiga falon. Ta ƙarasa ta durƙusa a gun ta gaida Baffa. Lafiya kawai ya ce, sai ya kau da kai. Bayan kamar 2 minutes babu wanda ya ce uffan, sai Baffa ya ce, "Ummi, ina so na yi miki wasu tambayoyi wanda nake so ki ban ansar su cikin gaggawa, kada ki ɓata mana lokaci." Ummi ta ce, "To." Sai ya ci gaba, "Kin tuna ranar da Amina ta tsinci wani magani har ta kaiwa Hajiya, Hajiya ta ce ba nata ba ne, ke kuma kika ce naki ne, kin tuno?" Ummi ta fara wuli-wuli da ido kamar an kama ɓarawon sarki. Ta fara inda-inda kenan Baffa ya dakatar da ita, "Kin ga, we have a lot to cover, saboda haka muna jinki, na san kin tuno ranan, so ina son ki faɗa mana maganin meye ne, a ina kika samu, kuma me kike da shi? Idan kuma kika tsaya ɓata mana lokaci, police station za mu kai ki, in ya so ki musu bayanin nan." Cikin Ummi ya yi ƙara ƙulu-ƙulu tsabagen tsoro. Ta ji an ambaci police. Allah ya saka mata tsoron police da soja dama. Anty Rauda ce ta ce, "Ku ɗan dakace ni please, bari in duba wani evidence ko zai sa ta mana bayani da wuri, don na san bata san mun san komai ba." Nan Anty Rauda ta miƙe, idon kowa na kanta, ana jira a ga me za ta yi. Ni ma nan da kuke gani ban san me za ta yi ba. Kujeran da Momi ke zaune ta nufa, ta je ta ce mata, "Hajiya Amina, ɗan tashi na ɗau abu." Cike da mamaki Momi ta miƙe ta bata guri. Wani waya na ga ta ciro 'yar ƙarama a matsin kujera, sai ta je hanyar ɗakin Ummi ta ciro wata wayar a jikin irin abun kama labulen nan. Daga nan ta nufi kicin ta ɗauko wata wayar, sai ta dawo ta nuna musu ta ce, "Kun ga waɗannan wayoyin?" Suka ce, "Eh." Baki a sake har Faɗuwa ma mamakin Anty Rauda take yi, ta ce, "To, ɗazu da muka zo nan na sanya su, kuma duk wani move da aka yi yana nan a cikin wayoyin nan." Ta faɗa tana kallon Ummi cikin ruɗewa. Ummi ta ce, "Wallahi ba laifina ba ne, zan faɗa muku." Anty Rauda ta ce, "Shikenan, faɗa mana, muna jinki." Ummi ta zayyano musu duk abubuwan da suka faru. Bata bar komai ba. Cikin kuka take, "Don Allah, don Allah Faɗuwa, ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne, kuma na ɗauke ki kamar ƙanwata." A zabure Momi ta tashi ta yau kanta da duka. Da ƙyar aka ƙwaci Ummi a hannun Momi. Momi sai haki take yi, ta ce, Wai ni Aliya ake cewa sai an ga bayan 'yata da bata je bata gani ba, wallahi ba zai yiwu ba, zan gwada mata bata isa ba." Hajja ce ta ce, "A'a Amina, ban san ki da haka ba, na san ki da haƙuri da barin komai ga Allah. Kin ga halayyanki na gari Allah ya yi miki. Farwa duk waɗannan abubuwan ta kwaso halinki, to tabbas Allah yana son ki sosai, tabbas ya san halinki da halin 'yarki, hali ne na gari. To ko don wannan ma kin ga ya kamata ki zamo mai gode ma Allah. Ina son ki bar komai wa Allah, ki zamo mai haƙuri akan wannan abun. Duk da na san ba a kyauta miki ba, amma na san za ki haƙura saboda kina jin magana ta." Haka ta yi ta kwantar mata da hankali har ta haƙura. Baffa ya ce, "Rauda, ya aka yi kika gano abubuwan yarinyar nan take yi har kika sa wannan SPY kyamara?" Anty Rauda ta koro mishi dukkanin abubuwan da ta faru ta sani kuma, kama daga ranar da ta fara ganin Umma Har zuwa ranar da ta ga Ummi face to face. Jikin kowa ya yi sanyi, don haka kowa ya yi shiru kawai, sai Ummi da ke ta kukan munafurci. Wannan kenan. Bayan ɗan wani lokaci sai Babba ya ce, lallai Aliya ta cika mara imani, rashin imaninta ma har ya wuce a yi misali. Yanzu gidan zamu duka, a tashi mu je. Suka ce to, sannan suka tashi har da Ummi suka tafi a motar Babba suka shiga. Wannan kenan. Umma na zaune a falo ita da Jalil da Taslim. Ɗazu Taslim ɗin ta zo, suna cikin taɗi sai suka ji sallamar su Babba. Miƙewa dukansu suka yi don ganin su Babba har da Hajiya Mama, Mama Momi. Hankalin Umma bai daɗa tashi ba sai da ta ga Faɗuwa da Ummi ta ce, sannunku da zuwa. Shiru, babu wanda ya ansa mata. Abun ya ɗaure wa Jalil da Taslim kai. Da ƙyar suka iya gaida su Babba, suka amsa musu. Sai Umma ta ce, ga gun zama. Babba ya ce da ita, ba zama ya kawo mu ba. Ƙirjin Umma ya ce dum kamar an wurgo Amina mai aikin Umma. Sai ga ta a falon ita ma turus ta yi ganin yadda kowa ya yi carko-carko kamar wasu kaji ko zakaru. Babba ne ya ɗago kai suka yi ido huɗu da ita, ya juya ya kalli Ummi ya ce, wannan kuma wace ce? Ummi ta ce, ita ce ƙawar tawa Amina wacce ta haɗa ni da Hajiya. Nan ta soma zayyano musu yadda Amina ta haɗa su kamar haka. Wata rana Hajiya Momin Faɗuwa kenan ta aike ni kasuwa, a can muka haɗu da Amina. Dama mun san juna tunanin garinmu ɗaya da ita. Bayan mun gaisa nake ce mata, yaushe za ta garinmu? Ta ce mun ta kai wata yanzu. Sai na ce, aiki ta zo yi ne? Ta ce mun eh. Haka haka dai muka yi ta hira. Ta raka ni na saya abun da nake son saya, ita ma na raka ta. Bayan mun gama sayayyar sai take ce mun, don Allah mu je in ga gidan da take aiki, ita ma za ta zo inda nake saboda mu ringa ziyartar juna. Da har na ƙi, sai daga baya na amince muka je gidan. To gani na na farko kenan da Hajiya Umman Jalil. Na ga ashe na santa don mun taɓa zuwa gidan nan da Hajiya Momin Faɗuwa. Bayan tafiyar ta da daddare Amina ta kira wayata, daman mun karɓa namban juna. A nan ne take faɗa mun yadda suka yi da Hajiya, wai akwai aikin da za ta sa ni, amma in bari gobe za mu yi waya. Na ce mata ba komai. Zuciyata ba tunanin komai. Na yi bacci na. Washe gari da ta kira ni ne take zayyana mun komai. Na ce mata gaskiya ba zan iya ba. Ta yi ta lallaɓa ni har na amince saboda son zuciya irin tawa da ce mun ta yi za ta bani kuɗi masu tarin yawa, kuma komai nake so za ta yi mini. Kuɗin da take bani da shi ake mun sayayyar kayan aure na a ƙauyenmu, don idan ta bani sai in aika gida. Nan ta gama zayyano musu komai da komai. Babba ya ce, ki maimaita duk abubuwan nan da kika faɗa mana ɗazun. Babu musu ta zayyano musu komai. Babu ragi. Babba ya karɓi SPY kyamarar hannun Anty Rauda, ya ɗauko system ɗinsa a mota ya jona ya sa musu. Tas suka gama kallon Ummi da irin abubuwan da take shiryawa da magungunan da suka yi ta yi da Umma duk sun ji. Sorry, irin maganganun da suka yi ta yi da Umma duk sun ji. Bayan nan Baffa ya ce, me yasa kika yi haka? Umma ya faɗa mata haka. Umma da zufa ya yi mata wanka, bata iya cewa komai ba sai zaro ido da take yi. Jalil ne ya ce, haba Umma, me yasa kika yi haka? Gaskiya baki kyauta ba. Dama na san you are up to something da na ji irin maganganun da kike ta yi ranar nan. Wallahi kin cuce mu. Dama tun farko ke ce silar raba mu da 'yar uwanmu.
Yanzu kuma kike neman raba mu da duniyar baki ɗaya kawai saboda kishi mara amfani. Wallahi inda kina kishin mahaifinmu da baki yi mana haka ba. Yana kaiwa nan Taslim da ke kuka ta ce, gaskiya Jalil ya faɗa. Umma, baki mana adalci ba, yanzu me kika ƙaru da shi? Tana kaiwa nan ta tashi da ci gaba da tafiyarta. Baffa ya ce dakata. Baffa ya ce ya isa, alhamdulillah da kuka gano da kanku cewa abin da mahaifiyarku ke yi bai dace ba, kuma kuka yi regretting abubuwan da kuka yi. Ke kuma Aliya duniya ce ta ishe ki riga har da wando, ya faɗa yana nuna Umma. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.